Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ke ba da mulki, a wajen shi muke nema, gare shi kadai muka dogara, kuma saboda ya ba wasu, muna da yaƙinin zai ba Ahmed Sani Yariman Bakura shugabancin Najeriya, insha Allah.
Ba kuɗi ba ne, ba yawan jama'a ba ne, ba wata dubara da hikima ba ce ke ba da nasara. Ka yi niyya mai kyau. Idan ka yi niyya mai kyau, cewa niyyarka ita ce al'umma samu walwala, a yaƙi da talauci, a yaƙi da jahilci, domin duk matsalolin da kuke ganin suna faruwa a Najeriya, talauci ne da jahilci. Annabi sallallahu ya ce talauci yana iya kai ga kahirci. To shi shugaba in ya iya mulki, bayan ya yi shimfiɗa mai kyau ta aƙida, ya yarda da Allah Subhanahu ta'ala ne zai yi abin ba shi ba, zai iya ka ƙoƙarin shi ya bi ƙa'idar addininsa, to insha Allahu zai huskanci al'umma, domin sai ciki ya cika, jiki ya yi lafiya, sannan za a buƙatar titi, sannan za a buƙatar gidaje, sannan za a buƙatar abin hawa. Don haka wannan tafiya muna da niyya, insha Allahu, mu tabbatar da cewa ɗan adam mai sheda a Najeriya bai kwanta da yunwa ba.
Mai kamar zuwa jigo, Yariman Bakura muke fata. Ƙungiyar YSO mai rijista, matasa ga dama bana.
Mai farin jini, alkhairin ka ya fito. Yariman Bakura muke ta kira gida-gida. Shi ya yi gwamna, ya iyo sanatan biya biya.
Mai farin jini, alkhairin ka ya fito. Yariman Bakura muke ta kira gida-gida. Shi yayi gwamna, yayyo sanatan biya biya.
Ina fata ƙwararrun 'yan siyasa su taimaka mini, su yi mini bayani wa ake kira ɗan siyasa.
A ita dai kanta siyasar ma, siyasa hudar jama'a ce. Kafin kuma ka zama ɗan siyasa, sai ka zama ma'abucin mu'amala, maza, mata, yara, ba dare ba rana, da za ka ba kowa huruminsa, ka saurare shi da sauran biyan bukatunsu, ka mai da kanka talaka wanda yake nema a ƙarƙashinsu, shine cikakken ɗan siyasa.
Ina son tabbatar muku, ya jama'an Bauchi, cewa yau a Najeriya, a iya dai fahimta ta, a mu'amala ta, ban ga wani sahihin ɗan siyasa ba kamar Ahmed Sani Yariman Bakura.
Tun farkon zama aka gama zama, da wanda ya buɗe taro da addu'a, da maganan da sanata ya yi, da kuma shi kansa maganan da Yariman Bakura yi, sun zo mana Bauchi da sigogin maganganu guda uku ko huɗu. Na farko akwai tawali'u, na biyu akwai tawakkali, na uku akwai takawa, wadda su ake so ya zamanto shugaba ya same su.
Wadda mai hankali, mai son duniya shi da lahira shi zai bi wannan tafiya. In ko duniya kake so, ko ma duniya kake so, za ka samu, domin da duniyar da lahira ta Allah ce. Mu kuma mun yarda da Allah Subhanahu ta'ala shi kadai, shi kadai, shi kadai ne abin bautawa, kuma shi kadai ne abin dogara, kuma shi kadai ne zai ba da nasara. Shi yasa duk tahiyar mu mukan fara da Allah mai girma, domin ba wata magana illa Allah Subhanahu ta'ala muke nufi, kuma gare shi muka dogara, kuma shi zai mana jagoranci, kuma shi ne zai ba da mulki ko da wasu ba sa so. Ita wannan tafiya za a yi adalci.
Dama gwamnati a santa ta tarayya tamu ce, kuma cikin yardar Allah da ikonsa, in Allah da 2023 ma har wa yau tamun ce. Abin da muke buƙata shine haɗin kai, kuma haɗin kan nan a bi shi da addu'a.
Lokacin da je wajen Sheikh Usman Ɗahir Bauchi in gaida shi, sai ke ce mani, "Yarima, kaga 'yan Izala su ce kai nasu ne, mu 'yan ɗariƙa mu ce kai namu ne." Ni ce, "Algafta malam, ni na kowa ne kamar da ka faɗa." Ya ce, "To ka tsaya haka nan."
Kar ka yadda ka ce ga naka, wannan naka ne, wannan ba naka bane.
Jama'a waɗanda suke cikin wannan hidima nashi gadan-gadan, don Allah ku ci gaba da yi. Mutum ne wanda baya da bambanci da ɗan Zamfara da ɗan Bauchi da ɗan Kudu, duka matsayinsu ɗaya ne. Damuwan shi yaya za a taimaki al'umma, yaya za a cire hakokin al'umma.
Na rantse maka da Allah, ranka daɗe, a kanin duk wani ma'aikata, kai hatta ofishin shugaban ƙasa a Najeriya na ƙasashe zai iya riƙe ta. To da ma da masu digiri ma da masu masters ma da duk wani fannin ilimi ka sani, wallahi na ƙasashe mu akwai su. Don haka muna roƙon wannan Allah ya kai ka wannan mulki, ba za ka manta da shi ba. Mu kuma za mu maka wani alƙawari da yardan Allah, in har Allah ya sa kai ne dan takarar mu a jam'iyyar APC, wallahi za mu yi ka 100% ba gudu ba da baya. Kuma ka san cewa mu mutane ne wanda mukan ma da forum da muke zama mu da iyakacin mu da Allah ya mana da ƙasa, mu zauna mu gaya wa Allah ko kanmu, kuma Allah na amsa mana. To dai dan Allah ba za mu manta da kai a cikin wannan forum ba, za mu dinga saka cikin addu'o'i daga.